Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ina mana fatan alkhairi. To kamar yadda aka ga sanarwa cewa a Salinga Investment za mu fara koyar da abubuwa da ya shafi Web3, ba don komai ba saboda ainihin duniyar ta canza, musamman ma aka shiga shekarar 2026, abubuwa za su dinga faruwa, sababbin abubuwa waɗanda aka riga aka yi su aka ajiye su za su fara bayyana a wannan shekara, sai mai tsawon rai zai iya gani. Wani zai ce, to ai saura wata ɗaya ne. Eh, to ba sai in Allah ya baka iko zaka kai wata ɗayan ba. So ganin yadda al'amura suke, sai muka ga ya kamata mu canza akalanmu. Yanzu an gama, mu a ɓangaren mu na Salinga mun gama gaya wa mutane ku yi mining, saboda duk wanda zai shigo mining ɗin nan guda biyu yanzu, da na Sidra da na Pi, kale zai yi. In aka ce mutum ai kale, ya san me ake nufi da kale. Abinci ya riga ya ƙare, sai dai na ƙasan kwano ake abun nan. So me ya kamata mu yi yanzu? Bari mu gaya wa mutane yanda za su gane waƴansu abubuwa wanda ba su sani ba, yanda za su yi tattalin kayan su, yanda za su riƙe kayan su, yanda za su yi cinikayya, yanda za su yi da ainihin makamantansu. To wannan shi ya sa muka ce za mu fara yin karatu na aji da kuma online, musamman ma waɗanda ba su da lokuta da za su je aji, to amma suna da lokaci, za su iya su shiga ajin online ta wayoyinsu ko ta kwamfutocinsu. So ɗaya daga cikin manyanmu, Alhaji Kabiru, bayan ya ji wannan ya kira ni, mun yi magana da shi ta voice note. So kuma ya ban dama cewa wannan information ɗin da yake bani sirri ne da aka yi a ɓoye, amma yana da kyau in sanar da mutane su ji domin su farka. Saboda haka yanzu muryar da za ku ji zantawa ne da muka yi da Alhaji Kabiru ta WhatsApp ta voice note. Bari mu saurare shi mu ji me yake cewa.
Salinga. Kaga wannan online class da kuke so a koyar yana da matuƙar amfani fiye da yadda baka tunani. Kuma zan gaya maka wata sirri. Wani abu ne wanda yake ɓoye, zan gaya maka shi yanzu. A gwamnatance, wannan online class ɗin ba za a so shi ba, kuma za ka sha ƙalubale. Duk irin abin da za ka fuskanta, ka daure ka cije. Wannan yana gaya maka abu ne a gwamnatance, saboda akwai shiri, an dai yadda za a yi wurin raba mutane da kwayakwayensu, an yi amfani da kuɗi da boxing da kwakwalen mutane, an yi wadda za a yi. Kuma daga ƙarshe gudumawan da kuke bayarwa ya yi tasiri, mutane wasu sun gane, sun isa kan abin da ke hannayensu, amma yadda aka so ba haka aka so ba, a samu yadda aka so ba. So kuma yanzu ta sigan da aka fito shine, yana baka shi a sirrance, amma ban ce kar ka fitar ba, ka fitar. Ina gaya maka ne abin da aka yi ne a ɓoye. So wannan online class ɗin yana da matuƙar amfani kamar yadda na ce. So akwai wani yanayi da aka yi, wani zama da aka yi, tunda an samu nasarar karɓan wasu kwayakwayen, wasu kuma suna na a hannun al'umma da dama. To ya za a ya karɓe su? To yadda za a karɓe su shine, ai mutane da dama ba su iya operating blockchain ba, kuma ba su san ya za su yi transaction a online ba. Mutane sun fi gane physical, su yi shi a banki, wato ma'ana sai yadda aka ga dama a juya ku kenan. So ai ko shigowan bankuna, wannan lamari ya zama musu dole ne su su shigo, in ba su shigo ba za a tafi a ba su. Amma a zahirance suna nuna wa al'umma da cewa suna tare da al'umma ne, kuma su suke bukatan al'umma, ba al'umma ne ke buƙatar su ba. Saboda dalili shine, ai da yawa mutane da dama, in dai kana da kwaya-kwaya hannunka, ba za ma ka yi amfani da banki ba. In har matuka ka san wayannan abubuwan, ka san procedure da za ka bi ka yi amfani da su, ba za ka yi amfani da banki ba. Wannan shine gaskiyar magana. So wannan online class yana da matuƙar amfani. Ba san ko ka fahimci abin da nake nufi ba. Hakan zai iya wayar da kan al'umma, wadda ma mutane ba za su yi sakaci da abin da ke hannunsu ba, su ba za su damu da ba bankuna ba. So wasu yana mamaki, suna ganin cewa bankuna sun shigo cikin harkan crypto, sai suna ta murna, suna gani wannan ci gaban su ne. Ba ci gaba ba ne. Su bankuna su suke da bukatan al'umma wadda suke da kwaya-kwaya hannunsu, saboda su ribauta da al'umma. Ku gama wahala, su zo su control ɗinku.
Kuma su dinga ci a jikinku. Su za su dinga fada ci a jikinku saboda percentage da za su dinga samu, kuma sai percentage da suka ga dama su dora. Kana ɗaukan bayananka na online kana zuba musu a wurin, sai da suka ga dama su control ɗinka. Baka gani a yanzu mutum da kuɗinsa da information ɗinsa da gatansa, matsayinsa na ɗan ƙasa, in an ga dama sai a hana shi amfani da kuɗi, ya je withdrawing kuɗi ta makale, kuma sai lokacin da aka ga dama a bashi. So haka ake so a sake dawowa kan a Web3. So amma wanda ya hankali ya riga ya hankali. Kuma wannan online classes zai wayar mutane da kai cewa mutane ba za su yi gaggawan zuwa zuba information ɗinsu a bankuna ba. So wannan shine abin da ke tafiya yanzu, kuma abu ne wanda aka yi shi a boye, amma na gaya ma, kuma ban hiding maka, ban ce ka hiding ba, ka dora shi a ciki. Wannan shine gaskiyar magana. Wannan abun yana da kyau kuma na ji daɗin sa.
To, barkanmu da dawowa. Mafi yawancin mutane da suke space yanzu dai an san wane ne Alhaji Kabiru, ana jin muryarsa kuma ana ganin irin gudunmawar da ainihin yake bayarwa. Mutum ne wanda yake he has an ear to the ground. Wato duk wasu information suka fito, daidai gwargwado Allah yana ba shi ikon ji kuma ya sanar da mutane don su farga. To shi yasa ya yi wannan voice note ɗin kusan minti 4, ba don komai ba saboda mutanenmu su gane inda aka dosa. Shi yasa a wata muryata da na yi na ce idan kana tunanin cewa ilimi yana da tsada, to ka koma ka gwada jahilci, za ka gane bambanci. Saboda haka wannan abun muna yi ne don mutanenmu, domin wani yake cewa to ka ga January, February in abubuwa suka kankama, anya kana da lokaci da za ka abun nan? Eh to, in dai ana yi ne domin jama'a su amfana, dole za mu yi creating time, ba kuma za mu daina ba. In kuma dama a'a ba don mutane muke yi ba, to shikenan shikenan, sai mu daina. To amma dai muna kyautata zaton cewa duk abin da muke yi muna yi ne domin al'ummarmu, mu gudu tare kuma mu tsira tare. To muna fata a wannan karatu da za mu fara, al'umma da dama za ku yi ƙoƙari ku shigo a yi wannan tafiyan tare da ku, domin kai kanka idan ka ilmantu za ka ilmantar da wani. To wannan abin da muke buƙata kenan. Allah ya datar da mu kuma Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum.